Assalamu alaikum. Wato daga shekaran jiya zuwa jiya mun ga abubuwa sun daɗa kwaɓewa a Gabas ta Tsakiya, a inda mun ga wato a karan farko wato 'yan Huti na Yemen wato sun kai hare-hare a ƙasar Israel, bayan wato hare-hare da ƙasar Israel ta kai wato a jiya, inda ta kai hare-hare a wurare daban-daban. Wato a cikin wurare da ta kai hare-haren akwai wuri na nukiliya na ƙasar Iran, wanda wannan dalilin wato wannan hare-hare da Israel ta kai ake tunanin to ita ƙasar Iran ta fito ta ce za ta mai da martani, kuma ana tunanin martani ita ma za ta kai wa Israel a cibiyar nukiliyar ta, tunda dama ta yi gargaɗi inda aka kai mata wato hare-hare a wuraren nukiliyar ta, ita ma za ta mai da martani a wuraren nukiliyar Israel. To a ba mu dai ga ita da martani a wajen cibiyar nukiliyar Israel ba, wato a wannan Dimona. In kuka manta, na yi muku bidiyo a inda na ce wato wannan attack ɗin da Iran ta kai a cibiyar Dimona na nukiliya na Israel kwanaki wato wani test ne. Idan har Iran kuma ta kuma kai wannan attack ɗin, to Israel in dai har tana da nukiliya za ta saka, in kuma ba ta da shi ba za ku ga komai ba. To I don't know, wataƙila akwai dalilin da yasa ita Iran ba ta mai da martani ba ita ma wajen nukiliyar Dimona na ƙasar Israel. Amma tabbas ita Israel sun kai attack ne a wurare kusan biyu ma na kusan uku ma na nukiliya na ƙasar Iran. Sun kai a Bushehr, wanda tun da aka fara nan an kai attack a Bushehr nuclear plant na ƙasar Iran. Sannan kuma sun kai a wani wuri da ake yellow cake a nan, wato wurin da ake cewa Yazd, wato wuri ne wanda a shi ma yana da alaƙa da nukiliya na ƙasar Iran. A nan ne ake yellow cake. Yellow cake wani abu ne, wani sinadari ne kamar irin na uranium wanda ake haɗa wajen yin wato nukiliya da sauransu. Sannan kuma an kai a wato Arak. Arak wata cibiya ne wanda ke kusan shi nukiliya yana da alaƙa da ruwa da sauransu. To cibiyar ruwan nukiliya na ƙasar Iran duk sun tada wurin. Sannan kuma sun kai attack a rukunin industry na makera na ƙasar Iran a nan gurin. Wato abin bai kyau ba, a inda Iran ta ce a saurari mai da martanin da za ta yi, a inda kuma ta ce wato America ta kuma yaudarar ta, a inda ba ta ce ta daga zuwa kwana 10 ba, ba za a kai attack irin wannan wurare ba. To yanzu wato ya nuna kenan ita America a kullum dai aka yi alkawari da ita ba ta cikawa. Wanda yake bayan haka ne ce to a saurari martanin da za ta mayar. Ko kafin ta mai da wannan martani, tuni ƙasar wato Huti sun shiga cikin yaƙin, inda ya daɗa faɗaɗa yaƙin, wanda suka riƙa kai wa Israel attack. Sannan ita kuma Israel ta kai attack a ƙasar Saudi Arabia a sansanonin Amurka, wanda ta yi barna sosai a wurin. Ta yi barnan jiragen ƙasar Amurka wanda suke a zaune, wanda suke a tsaye, ba wai a tashi sun tashi bane, wanda ke targurguza suna zaune. Sannan ta kai attack a wani babban jirgi da kuma a mutane sojoji guda 12, according to report, sun samu ni na Amurka a ƙasar Saudi Arabia. Sannan kuma sun kai attack a ƙasar Israel da post da cluster bomb, wanda yake kusan cluster bomb illarsa in ya taho guda ɗaya ne sai ya fashe. In ya fashe sai ka rasa to ne za ka kabar, sai dai ka kaba wasu, ka bar wasu kuma dole su fada, wanda ke sun fada sun yi ta'adi a Tel Aviv sosai kuwa. To wannan martanin da ita Iran din ta mayar kenan, wanda yake ana nan ana ta kuma ci gaba da ba a yi ƙasa a gwiwa ba. Ƙasar Pakistan wato za a yi meeting gobe, a inda wato tuni wato ministocin ƙasan wajen Pakistan Hamdan Fikan da ministan ƙasar wajen Egypt Badr Abdelatty da ministan ƙasar wajen wato Saudi Arabia wato Faisal bin Farhan Al Saud da kuma ministan ƙasar wajen Pakistan wato Ishaq Dar, za su haɗu a Pakistan, za a tattauna. Bayan sun gama tattauna, za a je a haɗu da Shehbaz Sharif, shugaban ƙasar Pakistan, za a ci gaba tattauna. Sannan kuma za a haɗu da Field Marshal Asim Munir, a inda suke ta fama su ga an kawo sasanci. Ita kamar da ce muku, Pakistan tana cikin tsaka mai wuya ne sosai, saboda abu ne da ya shafi ƙawayenta guda biyu. Ɗaya ƙawar suna da yarjejeniyar defense, in aka taɓa ta an taɓa Pakistan, Saudiya kenan. Ɗaya kuma ƙawar suna da yarjejeniyar security. To kuma yanzu Pakistan tana so ta ga ba a tafi wannan, an tsagaita wannan yaƙin, saboda idan tafiya ta tafiya, idan Iran ta ci gaba da kai hare a Saudi Arabia, to Ba Pakistan ba ta da makawa, dole ta tafi ɓangaren Saudi Arabia. To abinda Pakistan take ta abin da kenan. Akwai tambayoyi da aka riƙa turo mini, akwai kuma maganganu da na riƙa ji ana cewa wai Pakistan ta ci amana Iran. Babu wani amana Iran da Pakistan, ƙoƙari ma take ta ga an daina ba ai wannan yaƙin ba. Batun wannan jirage da aka yi tankoki, wannan abu ne ke cikin sarƙaƙiya wanda ke har yanzu Iran bata fito ta magana ba, Pakistan ma bata fito ta magana ba. Shi Donald Trump shi kaɗai ya fito ya ce an ba shi tsaraban waɗannan tankokin mai, wanda ke Iran bata fito ta ƙaryata ko ta gaskanta, Pakistan ita bata zo ta ƙaryata ko ta gaskanta. Wannan magana ce, wani abu ne na bayan fage da ake, wanda shi Donald Trump ma bai kamata ya magana akai ba. Shi Donald Trump yana da wannan matsala, an aka ce back channel conversation ko back channel communication, abu ne wanda ake asirce, ba a shi kaɗai shugaban ƙasa wanda yake in aka yi wasu ce ke fito ya magana, wanda ke wasu ba lallai ba ne suna san a san abin da ya faru. To a wannan kenan. So babu wani zancen cin amana ko wani abu. Akwai abin da ya faru, amma bamu da takamaiman me ya faru. Amma shi Donald Trump shine fito ce an tura mai da sako, shine kawai muka sani yanzu, wanda ke wannan kenan. Pakistan yau ɗin nan ma sai da shugaban ƙasar Iran ya kira shugaban ƙasar Pakistan ya gode masa, ya ce mun ga ƙoƙarin da kuke yi, mun ga ƙoƙarin da ake yi, muna jinjina muku. So babu matsala tsakanin Pakistan da Iran, ba wani zancen cin mutunci ko cin amana, a'a. Wannan kawai wani rahoto ne fito. Na yawan gaya muku, idan rahoto ya fito ku riƙa bincika, ku bincika sosai, ku tabbatar da sahihancin wannan rahoto kafin ku yi adopting. Babu wannan zancen. Sannan akwai Ishaq Bello ka turo min batun wai Pakistan, Qatar, su Bahrain da sauransu, Kuwait sun tara ma Amurka kuɗi don a yaƙi Iran. Babu wannan zance, babu wannan labarin, aje a bincike tsani. Abinda kawai labarin da muka sani shine Qatar sun zafafa siyan kaya na kare kansu saboda hare-hare da Iran take kawo masu. Suna siyan su interceptors daga wajen Amurka, siya suke yi don su kare kansu saboda hare-hare da ake kai masu. Mun ga hare-haren da aka kai, wanda ke mun ga duk irin abubuwan da suka faru, wanda ke duk kowa ya riga gani, kuma an tabbatar da wani abu. Duk da su har yanzu ba su fara kaiwa ita Iran attack ba, duk da sun fito, ita dai Saudi Arabia ta fara nuna alamun fan aka ci gaba da kai mata hari za ta mai da martani. To har yanzu ba su mai da martani ba. A sashen da ne muku tun ba fara wannan yaki, na gaya muku na ce za a zo level ɗin da idan ba dakatar da yaƙin ba, waɗannan ƙasashen da ake ta kai masa hararan za su dawo su mai da martani. In suka dawo suka fara mai da martani, abin zai hautsi ne, ya rikice, ya koma wani irin yaƙi ne sosai, wanda ke har yanzu ba a tafi yaƙin gadan-gadan ba. Ga ta can kuma America tana ta shigowa da sojojinta ta can wani gefe, wanda in aka dawo ƙasa shine za a dawo yaƙi gadan-gadan, wanda ita burin America dama ta kama wannan tsibirin mai man nan, wurin mai ɗin nan, nan take so ta kama, sannan kuma ta tarsasa Iran ta buɗe wato mashigin ruwa na Hormuz. So abin babu daɗi wadda yadda wato abin ya daɗa faɗaɗawa, da kamar an dai ɗauko hanya, to amma bisa ga dukkan alamu abin ya daɗa rincaɓewa. Yanzu ƙasar wato su Yemen sun shigo ciki, har sun kai hare-hare ƙasar Isra'il. Sannan kuma mun ga irin hare-hare da ita ma Iran ɗin ta kai mai da martani saboda wannan hare-hare da aka kawo mata. Gaskiya wannan hare-haren da suka kai mata, an kai mata hare-hare ne a wurare munana, a rukunin industry, wato masana'antun a ƙasar Iran aka tashi wurin. Sannan kuma aka kai attack a wannan wuri na nukiliya na ƙasar Iran a wurare uku, da wajen ruwa, da wajen yellow cake, da wajen uranium da sauransu, wanda har ita wato ƙasar wato ita Rasha ta kuma yin gargaɗi da sauransu, a duk da ke ba guba bai fito ba da sauransu. To amma muna tunanin ita Iran za ta mayar a Dimona, amma ba ta mayar a Dimona ba, wanda ke mutane sun mamaki, amma ko babu mamaki ba ne, saboda kamar na ga muku, Dimona nan ne nuclear din Israel take, kuma nuclear ta riga ta zama nuclear. Abin da ya samu ake kaima waɗannan wurare na Iran saboda ba su zama nuclear bomb ba tukuna, suna hanyar zama nuclear bomb ne za a iya kai masu attack. Amma duk inda suka zama nuclear bomb, haɗari ne kai masu attack, saboda ba iya Israel zai tasa ba, zai tafi har ita Iran din, saboda muna maganan nuclear bomb ne wajen su 200 waɗannan su tashi farfashe, ba ma Iran ba, har Afirka zai shigo, har Asia, har Europe, duk zai babbazu. To wannan ba da mamaki an kira Iran killa an mata magana ba, amma ba mu da tabbaci, amma dai bata kai ba, bata kai wurin ba, amma kuma ta kai wurare sosai, ta amfani da phosphorus ta rama da mata ce za ta so a jira. So wannan abu da ke faruwa kenan, wanda yake ƙasar Pakistan tana can tana ta bakin ƙoƙarin ta, kamar na ce muku, za a kuma haɗuwa, sannan kuma Ana nan, shi dai Trump yana nan ya ce da wannan magana tana nan da sauransu. To amma kuma Trump mutum ne wato yana da yaudara, wanda yake mun riga mun sani. Ana ta girke sojoji, suna ta zuwa, wani 82 Brigade wato sun taho, su Delta Force da sauransu. Yan ɗinsu dama ya ɗauki wannan wato tsibirin mai mai ɗin nan da sauransu and the rest. So wannan shine abubuwa da suke faruwa, abin ba kyau. Muna fatan dai Allah kawo ƙarshen wannan wato.